بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى؟ أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى؟ أرأيت إن كذب وتولى؟ ألم يعلم بأن الله يرى؟
إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Inna rabbaka, haƙiƙa Ubangijinka ya annabin Allah, huwa a alamu, ai alimu, mun ji mai tafsiri. Eh, domin ba ma a fa'alu tafdilin a wurin baya aiki. Allah ya ce shi ne, in ka ce shi ne mafi sanin wanda ya ɓata, to akwai wanda ya san ɓataccen kenan. To ba ko wanda ya san, kana dai kallon kowa haka, gyararre ne, ɓatacce ne, oho, baka sani ba. To shi ko shi ne masani. Da haka shi sai mai tafsiri ya ce alimun, ai shi ne masani man ya dillu an sabili, ga wanda yake ya ɓace daga barin tafarkin Allah. Wa huwa a'lamu bil muhtadina, kamar yadda shi ne yake mafi sanin wanda yake shiryayye. E, shiri a zahiri ba shi ne shiri ba. E, kaga mutum a shirye a zahiri, komai kamala ta tabbata, in wani abu ne ma na aikin ibada ya riga ka, shi ne yake nuna sai mafifici ne a wajen Allah. To kuma ai baka san bayansa abin da yake faruwa ba ko? To shi Allah shi ya san kuma zahirin, ya san baɗinin.
فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين.
Shikenan, ku ƙyale maganganun waɗancan kafirai da suke cewa wani wanda abin da Allah ya kashe shi ba za a ci ba ko kaza. Ga doka daga Ubangijinku. Fakulu, ku muminai ku ci me mimma zukira smullahi alai, abin da aka ambaci sunan Allah wajen yanka shi. Eh, sunan Allah ya ratsa lokacin da za a yankan, kun ji ku abin da za ku ci kawai. Ba ma zancen kenan wai wanda ya mutu da kansa ba, ko dabbar da aka yanka ce amma aka yanka da sunan wani Allah, ba za ku ci ta ba. An yanka fa, amma ba za a ci ba. Wacce ce za a ci? Wadda aka yanka, aka yanka da me? Da sunan Allah. Allah ce in kuntum bi ayatihi mu'minin, in dai kun kasance kun imani da ayoyin Allah, to ga wanda ya sauka muku, ga doka daga Allah, sai ku bi.
وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين.
Allah ya ce wa malakum Allah takulu mimma zukira smullahi alaihi, me wani sababi ne, me zai hana ku ku ci abin da kuka tabbatar da an yanka shi da sunan Allah? Babu shi. Ni na ce ku ci, ba wanda zai ce wannan kuma kar ku ci, tunda kuma ni na ce ku ci, ba abin da zai hana ku. Wa qad fassala lakum, hakika gashi kuma an rarrabe gare ku, an rarrabe muku ma harrama alaikum, abin da Allah Ubangiji ya haramta muku a cikin ayata, kamar yadda mai tafsiri ya kawo hurrimat alaikumul maitatu illa ka Fakhruddin Razi ya ce a'a. Masu tafsiri da yawa da suke cewa ai Allah ya ce tuni an rarrabe muku abin da za ku ci da abin da aka haramta muku a cikin hurrimat alaikumul maitatu. To hurrimat alaikumul maitatu suratul ma'ida ce, ita kuma suratul ma'ida Makkiya ce, to kuma wannan madaniya ce.
To in an ce an riga an yi, ai kaga yanzu kuma ake magana, a'a, wannan madaniya ce kai, waccan makiya. To in haka ne, to ai zai zama cewa madaniya ce za ta shafi makiya ai, ko kuma za ta bi bayan makiya. To kuma sai ya zama ba haka ba, aka ce a'a, sai dai a cikin ita wannan surar akwai ƙulla ajidu a cikin ita suratul an'ami, qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amu illa an yakuna maitatan aw daman masfuha aw lahma khinzirin fa innahu rijsun. Wannan ita a cikin wannan lan'ami take. To in haka ne, to abin a tartibi yake. Amma idan aya Makkiya ce ita wannan, kuma ita waccan ma'ida madaniya ce, to ai kaga ba za a ce kuma a cikin Makkiya aka ji cewa tuni har an rarrabe ba, kuma bayan sannan ba a je ma Madinan ba kuma. To sai amma wasu ma'abota nutso a cikin ilimi sai suka ce, eh, wannan zai yi waye. Abinda Allah yake nufi cewa kada ai tuni mun rarrabe, wato a ilimi na za a je Madina zan saukar da ayar da za ta gaya muku rarrabewar fi sabiki ilmihi. Tuni ai Allah ya rarrabe, ko kusan da ya saukar da ayar sana ya rarrabe. Ai dama yana nan a cikin ilimin Allah cewa hakan za a yi. To wannan abin cikin ilimin Allah shi yake faɗa, ba nuzuli ake magana ba. Yauwa, in kuma magana ake ta nuzuli, to sai a dawo sai a ce to qul la ajidu ita ce ake magana, ita sun sauka, ta sauka a cikin ita wannan surar, duk da dai gashi kuma wannan din aka fara ambata. To amma tunda ita suratul an'ami an ce ma a wata riwayar gaba ɗaya ta sauka, jumlatan ta sauka, to shikenan, in ku haka ne ai kaga shikenan an dai sa ta a inda take ne ita ayar kawai. To Allah ya ce dai ku musulmi in kuna neman ku san me aka haramta me aka halatta, ku dubi waɗannan ayoyin guda biyu, da ta suratul ma'ida da wannan ɗin ita, za ku ji abin da na haramta da abin da na halatta ku ci. To ka ku sake sauraron kowa kuma a ce za a ce kaza kaza, ku dubi abin da na haramta, ku dubi abin da na halatta cikin waɗannan ayoyi, su za ku bi. Illa maqurtum ilai, sai dai abin da aka buƙatar da ku, abin da larura ta matsa ku zuwa amfani da shi, wannan sai ku ci a lokacin kuma ya zama halalun lakum, ya zama halal a gare ku. La mani alakum min akli ma zukira. Allah ya ce kar a ci mushe, ba shine suke mujadala cewa su kuma ya za a ba za a ce sai sun ci mushe ba tunda Allah ne ya kashe. To kuma akwai sanda za ku iya cin mushen. Shine Allah ce wanda lokaci ne idza idrurtum ilaihi, idan buƙata ta kai tsanani ta buƙatar da ku zuwa gare shi. Kai ne ka shiga daji kana tare da abincinka wanda ka san za ka yi kwana 5, 7 a cikin dajin nan, ka tafi da abincinka, sai wata annoba ta yunwa ta same ka, sai ka cinye abincin cikin kwana 2, saura kwana 3 kuma ka fita daga dajin. Zacen sai ka ga wani mushen rago ƙaba ta ɗage haka, yaya? Saboda haka ga hani na Allah cewa ba za ku ci abin da yake matacce ba. A cikin waɗannan hurrimat alaikumul maitatu, ai tana nan, an haramta muku matacce. Yo ga matacce kuma, to ga ka ka kai matsayin da ka san ba za ka iya kaiwa wancan garin ba, za ka faɗi, saboda ba a sanya jikin da baya cin abinci ba, haka Allah ya faɗa. To sai ka yanka ka gasa ka ci, saboda larura ce ta buƙatar da kai iruwa wannan. To ka yi guziri, to a nan magana malamai suke. Idan har kasancewa in kai gaban wannan abin da ka cin ba zai ishe ka ka kai inda za ka kai ka samu abinci na halal ba, sai a ɗan iba mana. Amma kar ka ji kuma ka san cewa za ka iya kaiwa da wannan wanda ka ci kuma kai guzurin, a nan ka yi guzuri da haramun kuma. To haka abin yake. Illa matsurutum ilai, ƙa'ida ce daga cikin ƙa'idoci, ad-daruratu tubihul mahzurat. Larura tana wato halatta abin da aka hana, amma wani malami ya ce a tubihu ba'dal mahzurat. Tana larura tana hana wani abu daga abin da aka hana, ba duka ba. To wa inna kathiran, haƙiƙa yawa yawan mutane, la yudilluna, haƙiƙa suna bata. Idan kace suna batarwa, ko la yudilluna suna bata, bi ahwa'ihim, bi sababi ahwa'ihim, Da sababin abin da yake na soye-soyen ransu wanda suke bi na su halatta abin da yake Allah ya haramta, kamar mataccen nan ko makamantansu. Kuma suna yi ne bi gairi ilmin, ba abin da suka dogara da shi, su bushe suka kawai su ce Allah ya hana kaza, annabi ya abu kaza haramun ne da faɗin Qur'ani ko da faɗin hadisi. Har yanzu akwai irin waɗannan. Za su ce to ai yanzu zamani ya canza, ana samun abubuwa, ya kamata a ce a canja doka wai ta Allah saboda zamani. To kaga wannan ai wato kangarewa ne. Da kuma a ce dai musu dama kafiri ai shi bai yarda da dokar Allah ba. Shin ya faɗi wannan, dama ya faɗi ma wani abubuwan da suka fi haka ma watakila. Amma kai ka ce wai yanzu ai yanzu a ce ai kaza, ba kai fa wanda ba wai faɗa min ake ba, wanda shi tsabar ilimin zamani ya masa yawa. Ci to ai akram kala gani nake yi da a ce sai fara cewa wai da a ce malamai na baya suna nan da an samo yanda za a ɗan sassauta wannan. Na ce to kai da kake jin ana cewa malamai sun hango wani abu wanda yake ko na sassauci ko makamancin wannan, ba a irin wannan abin da kake magana ba ne. Idan nassi ƙarara Allah ya saukar da shi, su ma malaman sai haƙuri. Sai ba wani malami da yake iya canja nassi na Alƙur'ani ko ya canja abin da ya inganta daga annabi, babu shi wannan. Amma idan nassin na Alƙur'ani ko nassin na hadisin yana a ƙarƙashinsa akwai waɗansu damar da nassin ya bayar na a fahimci abu sama da ɗaya, biyu, uku, to shine malamai sai su tafi namba ta ɗayan ko ta biyu ko ta uku. Amma akwai nassin da Allah yake datsewa, ba wata fahimta da za ta shiga ciki sai dai haka. To kuma shi abin da yake magana irin wannan ɗin ne. Abin da yasa nake kawo abin kada kowa yana da irin wannan ra'ayin nasa ya ji shi ba. Amma ka san akwai abin da in baka san shi ba ka zauna lafiya ma shi kenan. To shi yasa inna rabbaka, haƙiƙa Ubangijinka, da Allah ku kalli inna rabbaka guda nawa muka wuce. Inna rabbaka, inna rabbaka, wannan fa ban girma ne Allah yake wa annabinsa. Ubangijinka ya annabin Allah, Ubangijinka ya annabin Allah, Ubangijinka, kamar yana nuna annabin kaɗai ya sa gaba. Ubangijin kowa ne kuwa, amma girmamawa ce take sawa yake kara wa annabi Muhammadu shi kaɗai. Kamar ko kai yanzu a cikin ‘ya'yanka kana da su da yaya, ka ce kai ɗana, to su sauran su waye? To ai zai ji wani abu, kuma su za su ga ka girmama shi. To a ce baka kiran kowa kuma da haka sai dai shi, ai kaga girma ne. Inna rabbaka, haƙiƙa Ubangijinka ba zai bakka ba ya Rasulallahi. Huwa a'lamu bil mu'tadin, shine masani da masu shishigi a cikin lamarinka, shishigi a cikin littafin da muka saukan maka. Kamar ya ce to za mu zanke su kuwa.
وذروا ظاهر الإثم وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون.
Allah ya ce ku musulmi gaba ɗaya na lokacin baya da na lokacin da za su zo da na har ƙarshen duniya, zaru zahirar ismi wa baɗina, ku bar mabayyanin zunubi, aikata zunubi bayyananne, wa baɗina, na baɗinan ma ku bar aikata shi. An game kowane lokaci, dama daga zahiri sai baɗini sai me? Idan daga zahiri sai baɗini sai kuma me? Sai babu. Shi kenan ko sai babu. To Allah ya ce in dai ka bar aikata zunubi zahiri, ka bar aikata zunubi da baɗini, to shi zaka aikata shi kuma shi ne babu kenan. To Allah ya ce ku bar aikata zunubi zahiri da baɗini. Kila aka ce akwai dalilin saukar wannan aya. Su Larabawa sun kasance suna ganin idan za a yi zina ko laifi a ɓoye ba komai, amma a bayyane ne da komai. To Allah ya ce a'a, da na bayyanan da na ɓoyen da a bashi. Wasu suka ce a'a, zahirar ismi shine zunubin da Yake rataye da gaɓoɓi wanda a iya gani, sata, fyaɗe, irin waɗannan abubuwan duka, ƙarya, dole ƙarya sai ka yi da baki, sai ka yi furici. To duk waɗannan zahirar ismi ne. To baɗina kuma shine abin da yake zunubi na zuci, kamar hasada, kamar riya, kamar jin kai da girman kai, duk baɗinul ismi ne waɗannan. Za ka zama mai su yana tare da kai baka san yana tare da su ba. Don yanzu wani zai zo yana gindinka, yana in malami ne yana akara makallan alji ne alhaji, ai alhaji yana ta baka labari, amma mahasadinka ne lamba ɗaya. So yake ya ɗauke maka ƙafa ya ƙara samun wata makama ma. To wannan ai yana baɗin al'isim, kaga tunda shi sa ya zama baɗini tunda baka sani baka yi. To ku bar wannan da na zahirin da na baɗinin duk ku bar shi. So ake bawa ya zama zahirinsa shine baɗininsa, baɗininsa shine zahirinsa. Eh, haka ake so. Innal ladhina yaksibuna al-ithma, Allah ya ce haƙiƙa waɗanda suke aikata zunubi sayujzauna, lallai a ranar lahira za a yi musu sakamako bima kanu yaqtarifuna, da abin da suka kasance suna tsururuta da wannan zunubin. Zahirin wannan aya na nuna cewa duk wanda ya zunubi sai an kama shi. Innal ladhina addu'a ce ta umumi, duk waɗanda suke aikata zunubi, al'ithma kuma da ƙarami da babban duk sunansu kenan. To lallai Allah ya ce sai zauna sai ya musu sakamako. To wannan aya tana kan umuminta, duk wanda ya sabo kawai sai Allah ya masa azaba? A'a, banda wanda ya tuba, tunda Allah kuma ya faɗi wasu nassosin cewa kuma ko ka yi saɓon ka tuba shikenan zai iya karɓar wannan tuban naka. Akasarin ahlus sunna ma na kan cewa in dai bawa ya yi tuba da sharaɗan nasa ya yanki Allah ya karɓa. To kaga ashe ba duk wanda ya zunubi ba ne azabar zunubin za a yi masa ita. Saɓanin waɗansu firak da suke cewa ai duk wanda ya zunubi in dai ka yi shi to ka faɗa ta tarko kawai, musamman ma a ce ka mutu da wannan zunubin, to ba yanda za a yi sai ka shiga wata kuma ba za ka fita ba. To kaga wannan ai nema wa kai aiki ne, su ma sun jawo kansu aiki, tunda waye yake tsallakewa laifi din in ba annabawan Allah ba? Sai dai a samu mai yi da yawa da mai yi ɗan kaɗan, da wanda yake dawama da wanda abin ya faɗo kuma ya kauce ya bari. To sai dai haka dama shi ne fifiko na bayi. To
ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون.
Aka dai sake dawowa saboda muhimmanci na zancen yin bismillah a wurin yanka da kuma cin abin da aka yanka shi ba da sunan Allah ba, yanda ake Allah yake ƙin abin. Yace la takulu, ku dai musulmi kada ku ci min malam yuzkar simullahi alai, abin da ba a riga an ambaci sunan Allah a kansa ba. Wa innahu, wannan abin lafisqun, lalle fasikanci ne cin abin da ba ambaci sunan Allah a kansa ba, fita kangara ce daga da'a, shine fasikanci kuwa. Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim, kuma ku sani shaydanu suna yin wahayi, suna tutture ture na waswasi zuwa awliyaihim. Kaji fa, shi shaidan ma ba wanda yake renawa sai masoyinsa. Kaji? To kai ka yarda shaidan da ka zama ya kimsa ma, ka yarda ka zama waliyi fa nasa, dan shi la yuhuna ila awliyaihim. To kakka zama daga cikin auliya'ihi, masoyan nasa. Liyujadilukum, kuma yana yin haka ne dan ya jayayya da ku ku musulmi a cikin halatta abin da Allah ya haramta.
Wa in ata'tumuhum, lalle idan kuka sake kuka bi shaidan ko na aljan ko na mutum cikin kimsa abin da Allah bai saukar ba, ku bi wannan, innakum la mushrikun, a yayin nan kuma kun zama mushrikai, in ji Allah ba. To yanzu idan shaidan ya kimsawa mutum wani aiki na sabo ko wanda Allah bai ce a yi ba ya yi, sai ya zama mushriki. To malamai suka ce, musamman a Ahlus sunna, cewa a'a, abin da ake nufi nan, duk abin da Allah ya ce haramun ne, bawa shaidan ya kutsa ya sa ya aikata ba tare da ganin halal ba ne, ya san shi ma haramun ne, to ya aikata zunubi ba shirka ba. Amma muddin kuma kaga wannan abin da Allah ya haramta, huɗu ba shaidan ta mutum na mutum ko na aljan yasa kaga ga ai ma wannan halal ne, ya za a yi a ce haram ne, to ka zama mushriki a sannan. To a nan abin yake. To da haka kenan nan kan kalmar bismillah ce. In kuka bi su akan cewa ba za ku yi bismillah ba yanda suke yi, to kuka bi su akan wannan, kuma kun zama mushriki, dan nita ne a bismillah kenan. Da haka lamarin yin bismillah yana da muhimmanci, ba sai ma a cikin abin yanka ba. Shi akan abin yanka ya fi zafafawa, ya fi zafafuwa. Malamai suna saɓani, shin idan aka yanka abu, musulmi sai ya yanka dabba bai ambaci sunan Allah ba, a ci? Ta akwai maganganu guda uku. Ta ɗaya shine idan ya yanka ne da mantuwa, ya zaci ya yi, ashe bai yi ba, sai a ci. Wannan shine mafi shaharar fatawar Imamu Malik. Saboda hujja shine ai Allah ya ce, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa an yafe muku abin da kuka yi na kuskure da abin da yake na mantuwa da abin da aka tilasta ku. To ai kun ga ba hukunci kenan akai mantuwa yi, to sai a ci shi. Amma inda gangan ne fa ya ƙi, ba za a ci ba. Wannan shine mafi shaharar fatawa Imamu Malik. Shi ko Imamu Malik ya ce, Imamu Shafi'i ya ce ko da gangan ko da mantuwa in ya yanka, in musulmi ne, a ci. Ce me hujja? Ya ce a ai abin da aka hana, abin da za a yanka shi aka ambaci wani Allah. Amma musulmi ai yana tare da sunan Allah tare da shi, Allah ne a zuciyarsa, inda tunda ba gunki yake bauta ba, Allah ne a zuciyarsa. Saboda haka ya ce to wannan za a iya ci. Shi ko Abu Hanifa ya ce ko da gangan ko da mantuwa ne ba za a cin ba ma, saboda ya tafi kan zahirin nasi kawai, la takulu mimma lam yuzkar ismallahi alai, zahirin nasi kenan. To haka dai magana take. Amma shi an ainihin nassin Allah ce la takulu, kada ku ci, mimma lam yuzkar ismullahi, abin da ba a ambaci sunan Allah a kansa ba. Ma min adwatil umumi, kada ku ci daga dukkan abin da ba a ambaci sunan Allah kansa ba. Ashe ba sai yankan ba kenan, ko wani abu na iya shigowa, duk abin da ya inganta a ce ci ne, to kar a ci sai an ambaci sunan Allah kenan akan wannan kenan. To amma dai magana ta gaskiya, siyaki na magana da Allah yake yi ba a hukunci akan umumi sai an duba baya an duba gaba, sai a duba me ya jawo maganar a kan maganar yanka ne, to a kansa ta takaita shi kenan, wannan nassin a kansa yake kawai, sai a bar shi a haka. Amma ɓangaren kuma a ce a yi bismillah akan in za a ci abinci ko cin komai, wannan lallai sunna ta nema haka kuma. An fahimta? Ba laifi ba ne in ka manta, ba laifi ba ne, za ka ci gaba, ba haram kake ci ba. An gane? Ai bismillah. Wata rana kamar yadda ya zo a hadisi na Huzaifatu ibn al-Yamani, yake cewa mun kasance ba ma cin abinci tare da manzon Allah, ba wanda yake fara sa hannunsa sai manzon Allah ya jefa hannunsa a ciki. In ya jefa hannunsa ya ci, shikenan, sai mu ta jefa hannuwan mu kuma muna ci. Wata rana sai ga wani kamar ana iza shi yana gudu, ya zo ga abinci ya toye, maza maza zai wa hannunsa, sai annabi ya riƙe hannun. Annabi bai sa hannun ba, sai annabi ya riƙe hannun nasa. Sai daga baya manzo Allah ya ce wallahi Shaidan bai gushe ba yana turo shi, yana turo shi, saboda zai ci ba bismillah. Yace sai na riƙe hannun. Yace wallahi sai da zama da hannunsa da hannun shaidan ɗin duk gaba ɗaya na riƙe. Sallallahu alaihi wasallama. Saboda in ba kai bismillah nan ba, sai ya riga ka sa hannun shi. Kana ci kuna ci tare, kuna ci kuna ci tare, ya gama ci kuma ya ma gyatsa. An ɗauke, ya ɗauke albarka, abubuwa dai da yawa su zo su ta faruwa. Abincin wata kankace ma sai kai sabo kan kai kai narke. To don haka ake son a yi bismillah kafin a ci abinci. Kaji annabi ya ce shedan ɗin ga hannun shedan zai sa ga shi ma hannu, sai na haɗa hannun biyu na riƙe duka. Don haka kaga lalle ashe yin bismillah a cikin cin kowane abu abin nema ce. Idan ka zo da farko baka yi bismillah ba, sai ka tuna bayan loma ta ɗaya ta biyu, sai ka yi a ta biyu. Idan ka manta a ta biyu sai ka yi a ta uku. Haka wani sahabi ya zo ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam cewa in na manta ban bismillah ba a ta farko, zai ce sai ka yi a ta biyu. In ban yi a ta biyu ba ce sai ka yi ta uku. Yace in ba a ta uku ba ce to loma nawa za ka har loma nawa za a yi? Subhanallah. Cin abincin kenan irin nasu. Amma yanzu wani in wani ya gyara, ai ba dama sosai. To, aw man kana maitan.
أومن كان ميتا فأحييناه وجعلناه له أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها. كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون.
Sababin saukar wannan aya da aka karanta akwai sababai da yawa, amma mafi ƙarfi wanda riwayoyi suka inganta akan suka fi inganci a kansa shine akan da Hamza da kuma Abu Jahal. Kamar yadda yake a tarihi kun sani, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah, Abu Jahal don wulaƙanci ya je, annabi ya yi sujada, ya je ya jefa masa mahaifar jaka ko duburar jaka a kansa. Annabi sai bai ɗago ba, sai da Fadima ta zo ta ɗauke ta jefar, ta yi maganganu. Sai aka je aka gaya wa Hamza bin Abdul Muttalib cewa ga abin da Abu Jahal ya yi wa annabi, kuma a lokacin shi Hamza bai musulunta ba. Ya je ya samu Abu Jahal ya taka shimfiɗarsa, ya taka wani abu na jikinsa ma da baka. Ya ce yanzu kai kai wa Muhammadu bin Abdullahi wannan. Abu Jahal yana jin tsoron Hamza, sai ce to baka ganin abin da ya mana shi, ya zo ya wautar da mu, muna bautar abin da muka sami iyayenmu da kakanninmu, amma ya raina mana hankali, yana ce mana kaza, ya ce mana kaza. Sai ce yiwu abin da kuke yin ba raina hankalin shi ba fa abin da yake ɗin kenan a lokacin, ba abin a raina muku hankalin ba ne ba. Ku sassaƙa dutse ku ce shi ne Allah, ku sassaƙa kaza, kai ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna rasulullah. Shikenan musulun ya ce an musuluntan ma shikenan. Hamza, Hamza zakin Allah da ya musuluntan kuma sai ya zama musuluncin ba dama, ba inda zai buga a je yaƙi ba a dawo ba, an yi nasara. In ba a yi nasara ba shi ya yi nasara kakkashewa. Shi yasa wani lokaci da aka samu waɗanda suka kashe shi nan, manzon Allah sallama ya yi rantsuwa ya ce sai ya kashe mutane 70 a maimakon Hamza. Amma Allah ya saukar da aya ya ce a wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi wa la in sabartum huwa khairul lisabirin wasbir wa ma sabruka illa billah. Allah ya ba annabi haƙuri, ya ce a'a, idan an muku abu ku yi iya abin da aka yi muku, Ya ce amma in kun yi haƙuri to wannan shi ya fi. To da anan ya tsaya ma ai kamar ya ce wa annabi ya haƙuri, amma wannan Allah bai tsaya haka ba, sai ce wasu bir haƙuri nake baka da kaina. Ya ce kuma wa ma sabaruka illa billah, na san yadda zafin abin yake, in kai haƙuri baka yi ba na san sai dan ni. Wala tahzan alaihim wala taku fi.